Duk lokacin da rayuwa ta yi maka tsanani, to ka taimaki mutumin da baka san shi ba.
Eh. Eh, ka taimaki mutum baka san shi ba. Wallahi wani mai gida nake da shi, bari in baku wani sirri.
To.
Amma da Allah ranka da Allah ka yi haƙuri.
Kwari, eh.
Eh, mai gida na ne.
Eh, to.
Wallahi tallahi idan muna tafiya da shi haka a moto ko a kwambai da jiniya ko a daji, in ya ga ko irin wani da kaya ya ɗebo itace ko ya yo gona ko ya ciyawa, kawai sai kaga ya faki, sai ɗauki abu sai ya bashi, sai a wuce.
Mm. Mm, mm, mm. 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 Na'am.
Ba zato ba tsammani.
Ani.
To wannan mutumin in ya ce, yanzu da nake magana kaji jikina yanda yake rawa, wani sirri nake faɗa da bai kamata in faɗa ba fa.
Mm. Ya rawa. Sirri, eh, eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan malam idan wannan ka bashi abun nan, maybe ka ɗauki kuɗi mai gari guda, shi a in talaka ne a ƙauye, shi lan bai taɓa riƙa dubu ishirin ba.
Ai, mm. Mm, mm. Mm, mm. Bai taɓa riƙewa ba.
Ya je ya yi icen shi na ₦200 ko 500.
200, eh, in yana ta kai kai
Ka gane? Ya ka sai kai ga 100,000.
Mm.
Ila tun da yake a duniya bai taɓa riƙa 100,000 ba.
Allahu.
To wallahi malam in ya koma masallaci ya ji ba da addu'a, to ijaba da za ka gani ta fi ta wannan.
Ya fara addu'a. Mm. Gaskiya ne.
Sai ka ga abin da ya kulle maka ya buɗe.
Mm. Ya buɗe.
Darajar me?
Gaskiya ne saboda wannan.
Darajar ta saboda alheri ka taimaki wanda baka sani ko baka san matsayin shi a wurin Allah ba.
Mm, gaskiya ne, gaskiya ne. Ba san matsayin shi ba. Mm.
Mutane guda bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yazilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu, mutane bakwai yan aljanna wanda suke ƙarƙashin inuwa a rashin Ubangiji ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa.
Mm. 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 Mm.
Daga cikinsu akwai wa rajulun yatasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, mutumin da ke yin sadaka da wata sadaka, abin sadaka shi ya ɓoye daga shi sai Allah sai zo ya ba wani, ko ba ruwanka da shi, kana tafiya kaga wani kawai sai ka bashi ka tafiya ka baka san shi ba, bali bala.
Mm. Mm. Ya. Ba za ka san shi ba, ba ma za ku sake haɗuwa da shi ba ma.
Fa akhfaha, yayi tsakanin shi da Allah.
Mm.
Wannan sadakar da yayi, hatta la ta'lamu shimaluhu ma yunfiqu yaminuhu, hatta kai ga hagun shi bata san abin da damar shi ta ba da ba.
Mm. Mm.
To wannan sadakar da ka ganta ɗin nan, sirrinta a wurin Allah wurin yayewa bakin ciki da damuwa, kai sai dai Allah.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
In ba mu tsawaita muka bar shi a haka kawai ya wadatu.
Eh, haka yayi. To akwai yanzu bari mu koma cikin wannan mun fitar da na yau ne saboda zafi zafin shi ka abun nan.
Na yau ne.
Akwai wanda ka turo su a baya su za mu ɗauko su.
Ka sa kuma wani ɗan sharhi da za mu yi saboda masu kallo sauraro, hikimomin idan aka ce muka ɗauko chapter ɗaya, wallahi wannan guda ɗaya yana baku misalai 10.
Eh. Mm. Mm.
Amma saboda muna buƙatar duk bidiyon da muka fitar, in muka baka misali guda, to akwai misalai sama da kaza.
Mm. Mm.
In ka samu malami na kusa da kai, ko ke kanki ko kai kanka, za ka iya fito da wasu.
Mm. Wasu, mm.
Eh, ba na ce iyakan ma'anan kenan ba, amma dai za mu taƙaice ma'anonin saboda yanayi na lokaci, saboda muna so mu faɗi saƙonni da dama.
Haka ne. Haka ne, eh. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Yauwa.